Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
Sai kuma a ƙasar Habasha, babban jami'in diplomasiya na Morocco ya faɗa wa taron koli na tarayyar Afirka cewa Majalisar Ɗinkin Duniya za ta jagoranci ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin da ake yi kan yankin yammacin Sahara. Manoma a Kenya suna ƙoƙarin sabawa da yanayin fari yayin da rashin wadataccen ruwan sama ya sa mutane miliyan 2.5 suna ƙarancin abinci. Ofishin kula da ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ya tone nakiyoyi da aka binne a kewayen sansanonin 'yan gudun hijira, ya kuma kafa sabbin tankokin ruwa masu aiki da hasken rana. Kotun soja a Sudan ta Kudu tana ci gaba da shari'a sojoji 13 da ake tuhuma da yin faɗe ma ma'aikatan agaji 'yan ƙasashen waje. Bar mu leƙa ƙasar Najeriya, inda wata mai zane-zane Olarenwaju Ogolondande tana amfani da wayoyi wajen fito da siffar mutum.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.